Cewa ya ce wanda ake tuhuma idan ya ƙi rantsewa, malam, ya za a yi da shi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ai mun yi bayani, ƙyale shi kawai za a yi. Amma kyalewan ba wai na gaba ɗaya ba. Idan aka ce alƙali zai sa ka yi abu, to kafin a in ka ƙin abun kan a ƙyale ka sai an fora ka, sai an ladabtar da kai. Kaga tunda an ce ya rantse, ya ce bai zai rantse ba, to ba za a sa shi ya biya ba tunda babu tabbas. Amma alƙali zai sa a tsare shi na zuwa wani lokaci domin ladabtarwa. Idan har wannan lokacin ya shige bai rantse ba, to barinsa za a iya tafi. Amma ba da zaran ya ƙi rantsewa ja a ƙyale shi mane, dole akwai wani ladabi da za a masa domin idan bai da gaskiya zai rantse ɗin. Na'am. Ko in yana da gaskiya zai rantse, afuwan.
Ya ce malam, me hukuncin mamu da suke bin liman idan ya karanta ƙarshen suratul Tin, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai ka ji sun ce bala wa nahnu ala dhalika min shahidin?
Wancan in bai da gaskiya zai rantse idan aka kora shi. In kuma har ya dage ya ƙi ya rantse ɗin, to kaga kenan alaman ƙila yana da gaskiya ne, sai a ƙyale shi. A wannan mun sha amsawa cewa ƙarshen suratul Tin a ce bala wa nahnu ala zalika min shahidin bai inganta ba. Mun ce wanda ya inganta shine amin na Fatiha. Sai kuma alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, zaka ce bala innahu ala kulli shay'in qadir, shi wannan an ce ya inganta. Nan. A sallah? Eh, ko a sallah ko ba sallah ba bai inganta ba. Yawa, ko a sallah ko ba sallah ba za ka faɗa ba. Sai dai mutum ya faɗa ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba, domin ba magana yayi ba, ya faɗi wasu lafuza ne ko a ce addu'a. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda yake cewa dan uwan shi ya shiga wata jarabawa, yana roƙon malam a sanya shi a cikin addu'a. Akwai kuma wanda ya zo ya ce da Allah malam a gaya wa malam shi ma yana da wata buƙata. Sannan akwai wani ɗalibin wannan majalisi da mahaifinsa ya rasu a Hayin Gada, shi ma yake roƙon malam ya sa baban shi a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya ainihin gafarta masa.
To Allah ya biya masu bukatun su na alkhairi gaba ɗaya, mu ma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Ra Alhamis ba mu da karatu insha Allah, za mu huta sai sati na sama in Allah ya yarda. Karatun mu kuma inda muka saba za mu yi shi, za mu yi ranar Lahadi, sannan sai Laraba a Yola, sai kuma ranar Alhamis a sati mai zuwa kenan. So akwai wani dattijo da Allah ya wa rasuwa ɗazun nan da rana, baban Alhaji Ngudu mai atamfa, kuma za a masa jana'iza gobe insha Allah a nan Nasarawa Bohol ƙarfe 10. Muna addu'a, muna fatan Ubangiji ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa rahama a cikin kabarinsa. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.